الذي جمع مالا وعدده.
To Bismillahir Rahman, suratul humaza. Humaza wato abin nan hams, wato mutum ya dora giba da nune. Alhamzu bil yadi wa lamzun bi fami wa in tushir bil aini gamzun fa alami. Duk dai wato in ya zan kana nune don ka ko ka kyabce ko abin nan laface don ka cuci wani, wato duk aikin giba ne, nau'ukan giba ne wanda an ka hana cin naman mutum. Wa hiya tisu ayatin, ayoyi tara ce. Halul khasiri ko tubayyinu halal hasir, tana bayyana wa halin mai hasara, sahibul akhlaqi zamima, wanda yake yana da halaye waɗanda ba su da kyawu, wa ma'alu kuma tana bayyana wa makomashi. Wa zalika munasibatu hali ma qabla, wannan shine munasabata da abin da aka gabani, domin abin da aka gabanin ta ce mutum yana cikin hasara sai wanda ya waɗancan ko, to ita kuma za ta yi bayanin waɗannan. Wa huwa mawdu'u har ra'isi, wannan shine abin da take karantarwa, wato zargin waɗannan muyagun halaye. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humaza, bon ya tabbata. Wailun kalimatu azabin, wato kalmar azab kamar a ce bone. Aw du'a'un bil halaka, wato ai ma abin nan Allah ya halakar da mai wannan aiki. Aw wadin fi jahannama, ko kuma wani ya ce wato wani rafin wuta na jahannama, wato ya tabbata ga mai wannan abin nan humaza. Wato mubtada sawwagal ibtida bihi ma'a kaunihi nakiratan kaunuhu du'a'an alaihim bil halka, domin dan ya zan addu'a don haka ya halatta ake zan mubtada. Wato bone ya tabbata li kulli humaza, ga dukan wato mai yawan zumɗe ko abin alhamzu bil yadi, mai yawan nune, lumaza kuma wanda yake mai lamzu abin nan, alhamzu bil yadi wa lamzun bi fami, da baki yake nuni, zumɗe kenan. Ai algiba, wato mai giba, domin giba ta hada su. Ai man yaga tabun nabiyya, wanda ke giba annabi wal mu'minina, ko yana giba mu'minai, wato kenan ba annabi ɗaya ba, don mu'minin da ka ɗora giba kamar ka wala kan tashi kenan. Fi kulli asarin wa makanin, ga kowane zamani kuma a kowane wuri, wato duk wanda ke yin haka nan bone ya tabbata gare shi. Allazi jama'a malan, wane ne mai wannan giba? Wanda yake ya tara dukiya bi takhafi jama'a malan, wa quri'a bi tashdid, allazi jama'a ya tattara dukiya, wa addada sannan ya tikidansa, ay asahu waja'alahu uddatan li hawadith dahari, ya dukiyar nan ita ce tattalinsa ga duk abin da ya taho zai sai ga zai iya maganinsa da dukiyar da ya samu. Ya tara dukiya yana ganin dukiyar nan ita ce za ta bashi komi, to bone ya tabbata gare shi. Ya hasabu anna malahu.
يحسب أن ماله أخلده.
Ya hasabu li jahili, yana zato da jahilcinsa, ga wata qira'a ya hasibu. Ya hasabu anna malahu, yana zaton cewa dukiyarsa a khaladahu ita ce za ta tabbatar da shi cikin duniya, ja'alahu khalidan la yamut, samai shi har abada ba zai mutu ba, yana zaton haka. Kalla.
كلا لينبذن في الحطمة.
Kalla a'a, don haka ce rad'un lahu an kusbanihi zalika, kada shi wannan tunani. Wato layun bazanna, za a jefa shi, wato la yutrhanna, ana jefa shi fil hutama, cikin wuta wadda yake abin nan da ake ce ma hutama, ay allati ulqiya fiha, wadda yake an jefa shi ciki. Wa ma adraka mal hutama.
وما أدريك ما الحطمة.
To an ce za a jefa cikin wata wuta da ake ce ma hutama, menene ita? Wa ma adraka, me ya sanar da kai mal hutama? Kai mai saurare ka san abin da hutama? To ga fassarar ta nan.
نار الله الموقدة.
Narun lahi, wata wuta ce ta Allah, almuqada wadda an ka hura Musa a rayan tana nan tana ci. Allati tattali.
التي تطلع على الأفئدة.
Kuma idan an jefa mutum ciki ba ga fatar jikinsa ɗaya za ta tsaya ba, za ta kai ga abin nan zukata. Ta shirhu, wato tana kai alal qulubi ga zukata, fatuhuriquha, ta ƙone zukata. Wa alamuha ashaddu min alami gairiha, tsananin da za ta ba mutum ya fi tsananin wata wuta wadda ba ita ba. Lulutufiya, domin wato tana kai ba tsayawa za ta yi inda take tabawa ba, har ko ina sai ta shiga. Allah tsare mu. Inna
إنها عليهم مؤصدة.
Innaha alaihim musa, wato ita wannan wuta da ake ce hudama ga masu irin waɗannan hali, masu tattalin dukiya don su yi alfahari da ita kawai. To wadda an kulle ta ne a kansu. Wato kamar an sa ta cikin wani ginshiki kwarkwararre, sannan bayan kada an ka jefa su ciki an ka kulle, babu inda iska ke shiga. Fi amadin.
في عمد ممددة.
Fi amadin, wato cikin ginshiki, ko kuma fi umudin, cikin ginshiƙai mumaddada, waɗanda yake an abin nan an miƙe su. Sifatun lima qablaha fa takunu naru da dakhil al-umdi, wato kenan kamar an yi wani gini wanda yake kwarkwararre, an cika shi da wutar, an sa mutum, sannan an ka kulle mai yin wannan giba. Allah tsare mu.
Game da ita wannan giba, akwai al'ada wadda muke da ita a nan wanda idan mutum ya zo ya yi magana an ce wane ka daina yin gero, sai ce ai halin shi ne nake faɗi. Ko akwai yadda ta karkasu?
Eh, wato duk giba ba ta halatta ille wuri uku. In ya zan za a yi wata mu'amala da mutum kamar aure ko wata abin nan, nan in an tambaye ka kana iya cewa ga halinsa don kada a yi mu'amala da shi ko don a ci gaba da yi. Ko kuma an yi ƙara an ce shi ne shaida, alƙali ya tambaye ka halinsa, nan kana iya faɗa ma alƙali don ya karɓi shaidarsa ko kada ya karɓi shaidarsa. Ko kuma in ya zama mugun malami ne, kana iya faɗin mugun halinsa don a gudane shi, domin mugun malami ƙara shaidan da shi. Allah sauƙaƙe. Ai shi na ciki abin nan, ba an nemi shawara ba. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
To wannan ita kuma sura, suratul fil, makkiya, Makka ta sauka. Hiya khamsu ayatin, ayoyi biyar ce. Tubayyinu i'tina'ahu ta'ala bi hibzil haram sharif. Tana nuna wa Allah yana kula da tsarewar hurumin Makka. Kun gane? Yanzu hurumin Makka da na Madina gaba ɗaya. Wa ihlaki man aradahu bi su'in, duk wanda kuma ya nuhi hurumin Makka da cuta, to Allah zai halaka shi. Wa ihlakihi man arada, ya tani bi hibzi wa ya tani bi ihlakihi man aradahu bi su'in, duk wanda ya niyyar wato cuta ga hurumin Makka, to Allah zai halaka shi. Fa qatalahum sharra qatlin, waɗannan na farko wato kenan ashabul fil, waɗanda za ta fi Allah ya halaka su, ya kashe su sharrin kashewa, kamar yadda zai bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kai abokin magana, baka yi mamaki baka gani ba, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yadda ubangijin kai aikata ga mutanen giwa, wato adadul fiyala, wato kenan giwaye 13, wato su adadin su 13 ne. Akabaruha yusamma Mahmudan, babban giwa wanda a cikin suna ne Mahmud. Wa wahadaha li ru'usil aya, ya ce abin maimakon ya ce kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fiyala, sai an kace bi ashabil fil, domin tsarin waƙa abin nan su aya tafi daidai. Wa ashabuha hum Abraha malikul Yaman, wato Abraha sarkin Yaman shine masu ita, da shi da yaƙin sa shine sojojin sa, jaishuhu. Bana fi Sana'a, asalin yin wannan, asalin da yasa ya hito don ya rushe abin nan, ya a yi mai ya taso zuwa Makka don ya yi banna ciki, wato sai gina wato ɗaki yayi na ibada cikin garin Sana'a, Sana'a al-Yaman, wato shine babban gari na mutanen Yaman, Larabawa ne. Wato ya aikata kanisatan, wato abin nan yayi abin nan church domin Kiristawa ne. Li yusrifa ila hal hujjaja a Makka, domin ya ɗauke abin da masu haji daga Makka ya maishe su Yaman. Fa ahdatha rajulun min Kinana fiha, sai wani mutum daga cikin abin da mutanen Makka, Bani Kinana, wato kenan cikin Qurayshawa, sai ya tafi yayi kashi ciki. Wala daha qiblata, ya ɗebi kashi na duk shafa ma alqibla don walakanta, bi azaratin ihtiqaran biya, wato don ya walakanta ta. Fa halafa Abraha la yahdiman alqaba. Abraha wanda yayi wannan gini Shi kuma da yayi hushi sai ya ce wallahi sai ya tafi ya rushe Ka'aba. Faja'a Makkata bi jayshi, sai yayi shiri ya taso zuwa Makka da yaƙin sa, ala afyalin, bisa ga giwaye. Muqaddamuha Mahmud, babban giwa wanda aka gaba shine Mahmud. Fahina tawajjahu li hadimil Ka'aba, lokacin da sun ka fuskanta ga rushewa Ka'aba, arsalallahu alaihim ma qasahu, sai Allah ya aiko musu musiba wadda yake ya ba mu labari ciki, wadda yake ga ta nan fi qaulihi ta'ala. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ka karanta shi?
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Alam yaj'al kaidahum, shin Allah bai sanya mugunyar dibara su ba da sun kai niyyar kashe rushe Ka'aba, bai sanya wannan mugunyar dibara su ba fi tadlilin, cikin bata, ai hasarin, cikin hasara, wa halakin, da halaka? Allah bai yi haka nan ba? Yayi, ci gaba.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Wa arsala alaihim tayran, Allah ya aiko musu wasu tsuntsaye ababil, jama'a jama'a, jama'atin. Qila la wahida lahu, ababil bai da guda, jam'i ne kawai, kamar asatiri, tatsuniyoyi. Da Hausa akwai tatsuniya guda, amma Larabaci abin nan ana cewa ustura ko kuma asatir. Wakila wahidatu abul aw ibil, ka ajul wa mifta wa miskin, wato tatsuniyoyi, wato kenan Allah ya halaka su ya maishe su kamar abin nan tatsuniyoyi. Ko Allah ya aiko tsuntsaye akan su jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Waɗannan tsuntsaye da an ka aiko su, sun an ka aiko su da duwatsu na bam na wannan kira Allah, ba kira mutane ba. Tarmihim bi hijaratin, tsuntsayen nan suna jihar wannan Abraha da shi da duwatsunsa, da duwatsu min sijil, wato na yumbu, tinun madbuh, wato yumbu wanda an ka dafa, wato an ka maishe shi bam. Faja'alahum.
فجعلهم كعصف مأكول.
Faja'alahum ka asfin ma'kul, sai Allah ya sanya su, su Abraha da shi da mutanensa, kamar ganye makul wanda an ka canye, kamar an ɗebe abin nan, an ɗebe hatsi, an tattake abin nan karmami. Ai kawar zari'in, kamar ganyen shuka, aka lahu dabu, wanda yake dabbobi sun canye, wa dasar sun ka tattake, wa abin sun ka kare shi. Ai ahlakahumullahu ta'ala, Allah ya halaka su. Kullu wahidatin bi hajari, kullu wahidin bi hajari, kowane mutum an aiko masa da dutsen sa, maktubun alaihi ismuhu, an rubuta sunan shi akan dutsen. Wa huwa akbar min al-adasa, shi dutsen wato ya fi girma daga abin nan, kun san kwarkwara gujiya. Wa asgar min abin nan himmasa, ya kasa abin nan, ya kasa himmasa. Kun san himmasa ita ma ko? Kwaras kwaras. Eh? Kwaras kwaras. Ai ba san da abin nan. Eh? A'a, aya daban. Akwai abin, akwai adas, adas ba mu da shi a nan. Amma himmas muna da shi. Eh, gujiya dai. Gyaɗa ba ita abin nan ba. Mu da gujiya da gyaɗa duk gujiya ce. Himmas abin nan kwaras kwaras. Eh, himmas.
Ba nufa ke cewa
Ya kai ka cewa?
Wannan muna da magana.
Shi ne. Amma kai abin nan baka sani ba. To, ya kharuqul baida, wato shi abin nan bam ɗin da an ka sako musu, sai ya abin nan ya ƙone kwalkwalin da aga mutum, war rajul ya ƙone mutumin, wal fil ya ƙone giwan, wa yasil alban kana ya faɗa ƙasa ya wuce. Wa kana hadha amu maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama qablahu bi 50 yawman. Kuma an yi wannan gabanin haihuwar annabi da kwana 50. Kun gane? Bayan haka nan da kwana 50 sai aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. To, abin nan ga qultu, abin da ni gani ciki. Fama talamma na suratul fil, abin da wannan sura ta kunsa, Wa ma waqa ba da hada, abin da ya auku bayanta, yadullu ala annahu la.